To fa, kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, malaman addinin Musulunci sun tofa albarkacin bakinsu kan batun yunƙurin juyin mulki a Najeriya da zanga-zangar da matasa za su yi, inda suka ce zanga-zanga ita ce mafita a ƙasar Najeriya. Inda a yanzu haka ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Amma masu kallo da masu sauraro, kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka, kamar yadda kuke gani fa, malaman ƙasar Najeriya baki ɗaya waɗanda suka haɗa da Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya da Profesa Isa Ali Pantami, Sheikh Aminu Daurawa da dai sauran malamai sun yi tsokaci kan mulkin Tinubu da kuma tsadar rayuwa a ƙasar Najeriya, inda suka ce ba sa goyon baya ko kaɗan akan wannan mulki na zalunci da kuma kama karya da ake fama da shi a mulkin Tinubu, inda suka ƙara da cewa su fa a wannan karan za su iya yin fito na fito da Mr. Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa sun bayyana cewa lallai matasa, idan ba ku fito kun nuna rashin goyon bayan ku akan wannan al'amari ba, to fa babu makawa, muna ji muna gani za mu mutu da rayuwarmu. Inda a wani tafsiri da ya fito daga bakin Sheikh Albani Zaria ya bayyana cewa, Sheikh Albani Zaria dai ya bayyana cewa wannan gwamnatin da take mulkanmu take yi mana kuma mulkin zalunci, idan ba mu yi yunƙurin gyara ta ba, to fa babu makawa wataran sai mun rasa rayuwarmu a ta dalilin wannan gwamnati, domin kuwa gwamnati ce ta kama karya wacce ba ta jin tausayin talakawan da suke rayuwa a cikinta. Da naka kuwa matasa sai mun yi fito na fito da wannan gwamnati. Kaɗan daga cikin jawabin da Sheikh Albani Zaria ya yi a cikin wata sanarwa da ya yi a shafinsa na kan YouTube kenan. Haka zalika, a yau ne matasa suka gudanar da zanga-zanga. Jim kaɗan da gama zanga-zangar ta wannan rana kenan, wani jawabi ya fito daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu akan matasa masu fitowa zanga-zanga, inda ya bayyana cewa in Allah ya yarda komai zai yi sauƙi, kamar yadda a yanzu haka muka buɗe boda a ta daga wani ɓangaren a ƙasar ta Najeriya. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi akan matasa masu fita zanga-zanga. To masu kallo da masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma mun cika muku kunne, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Amma idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi. Kannywood Update.